Littafi Ɗaurin Ɓoye, kashi na 37. Alhamdulillah ala kulli halin. Yau za ka san ubana waye, za ka ga ƙaryar iskanci na gaya ma. Shi ko ganin hakan ne ya fito a daidai daga a daidaitan shi yana faɗin idan har ta isa yau ta dake shi sai ya farke mutum wallahi ko waye. Kallo ɗaya Aisha ta yi masa ta karance shi, irin matasan nan ne masu zuge-zuge, askin kanshi kaɗai zai gaya maka waye shi. Ya tako daidai, ta tako daidai saitin matashin ta masa sallama, ya tsaya daga hayagagar da yake ya dube ta cikin layi. Kwarjini da ta masa ne daga shigarta da ya bambanta da na Asma'u. Amsawa kawai ya haɗe da buɗe ta buɗe jakarta ta ciro 2,000 sababbi kar wadda tun wancan sati ta ciro su a ATM ta yi wa Ammi sayayyar tafiya a matsayin tata gudumawar. Duk da dai babu abin da ta rasa, amma an ce gaida mai gaishe ka. Miƙa masa ta yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri da Allah malam, ɗauki motar ka ka tafi." Ya amsa tare da cewa, "Allah dai ya biya, kin ga inda aka san arziki. Da alama wannan ba matsiyaciya ba ce irin ki, ke ina ga ma 'yan riƙo ce a gidan ko kuma mai aiki a gidan, domin irin ku sun fi zaƙewa da yin haka, matsiyaciya mai ƙaryan arziki." Ya shige babur ɗinsa zai tayar, ta yunƙura za ta biye masa. Da sauri Aisha ta damƙe hannunta. Ƙamshin turarenta da laushin hannunta ne yasa Asma'u ta waiwayo ta dube ta. "Ba girma da mutuncin ki ba ne anti, baki ga yanayin da yake ciki ba ne?" So ta yi ta wanke Aisha tas da mari saboda maganganun da ta yaɓa mata sun ƙona mata rai. To amma wani abu ne ya faɗo mata a rai saboda ƙudurin da take da shi take so ta cimma a yau, ta haɗiye komai. "Da kin bar ni na nuna ma ɗan iskan nan iyakarsa, tunda sun ce ba su da mutunci 'yan adaidaitan nan. Ko da yake ke da kike hawa sai kin fi kowa sanin muhimman, sai kin fi kowa sanin hakan ɗin." Murmushi kawai Aisha ta yi. "Ki ƙyale shi kawai, mun yi ne lafiya." Aisha ta yi magana lokacin da suke takawa zuwa gida. Da ƙyar ta haɗiye abin da ke damunta ta saki fuska ta amsa wadda hakan ya mata daɗi. "Inda motar nan naki bata rufu ba," cewar Usama wadda ta bashi ta bar shi yana duba motar inda ta yi fakin kusa da na Daɗi. "Oho, to shikenan, ina zuwa." Ki ɗin kawai ta miƙa mishi saboda lokacin da suke magana da mai adaidaitan nan kamar a buge yake. "Da Allah rufe rufe min ita Usama, idan ba damuwa ka miƙo mini ki ɗin cikin gida." "Babu matsala, an gama." Ya karɓa ya yi gaba yayin da su kuma suka wuce cikin gida. To sai dai Asma'u ta kasa cewa komai. Mota kuma wace iri? Kai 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 kai, ina Aisha ta samu mota? Kasa haƙura ta yi da hakan ne sai da ta waiwaya domin ganin motar ɗin lokacin da Usama ke rufe ta. Ganin motar da ta yi ne ya sa ta daskare, tana yin ta daskare, wani abu ya mata mololo wadda ta kasa haɗiye shi. "Mota kika yi Aisha?" Murmushi kawai ta yi. "A'a, tun lokacin bikina ne Khalifa ya bani ita, bana hawa ne kawai kurum." Kan uba, wai wani irin kuɗi gayan nan yake da shi ne? Asma'u ta furta a ranta, kamar bai san ciwon kuɗi ba ko kuma bai san nawa motar nan take ba ne. Lallai babu shakka ya zame mata dole ta yi wani abu. Ita ce ya kamata a ce tana wannan yanayin ba Aisha ba. Ta yaya za ta zame wa Aisha tsanin da za ta kai ta cimma wani abu a rayuwarta? Da wannan sake-sake ne suka shige falo wadda Asma'u bata samu damar sake cewa komai ba. Wannan takaitacce kenan har yanzu cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye, kashi na 37. Anti Halima, Anti Kubura, Anti Libabatu su ne a zaune a falo. Da fari dai sun soma hayaniya ne ganin Asma'u. Shigowar Aisha ne ya rage musu hayaniyar nan nasu. Dukansu idon suna kan Aisha, kowa da kallon da yake mata, musamman Anti Halima da komai na Aisha ya tsole mata ido. "Ashe dai ana ganin ku," cewar Anti Liba tana duban Aisha tana neman abin faɗa. Murmushi Aisha ta yi. "Ana ganin mu ma Anti Liba, makaranta ce kawai take hana mu zama wallahi available ko yaushe. Sai dai weekend ne kawai nake dawowa gida." Taɓe baki Anti Halima ta yi. "Kuma haka ake zaman auren?" Dubanta Aisha ta yi, ta karance ta tsaf kuma ta gogu sosai da zama da sahanan. "Eh, babu wata damuwa ai, kuma ba wata damuwa ba ce ko kuma matsala idan dai akwai fahimtar juna tsakaninka da abokin zamanka. To in baki san idan baki ya san abin faɗa dama bai san abin da za a maida masa ba." Maganar ta yi wa Anti Halima zafi tunda suke da Aisha wannan ne karo na farko da ta soma maida mata da amsa.
Ce daidai maganar ta, ta fuskanci amsar ya shige ta daidai yadda ya kamata, don haka ta miƙe tare da cewa, "Bara na duba jikin Daddy." Babu wadda ta amsa mata. Da sallama ta je falon Daddy, yana zaune ƙasan kafet ya jingino da kujera. Momi na gefe tana haɗa mishi abinci. A ladabce ta ƙarisa gaban shi ta zube tana gaida shi da duban shi da jiki. Fuskar shi fal da fara'a yake amsa mata, sannan ta waiwaya tana gaishe da Momi, wadda da ƙyar ta amsa mata. Ita a rayuwa ta rasa mai ta yi wa Momi, wadda idan ma har zaman su a tare ne ba ta so. Zuwa yanzu ya ce a ce ta ajiye komai tunda ta bar musu gidan. Za ta tashi Daddy ya tsaida ta, suka ci gaba da hira. Sun jima ba su yi irin wannan hira da Daddy ba, tana jin daɗin hiran nan ita kanta ba kaɗan ba. Daga bisani ta sallama da Daddy bayan ta ajiye masa kuɗi masu uban yawa. Da fari ya ƙi amsa, shine kawai ta ɓata rai. "Na sani Daddy, ka fi ƙarfin wannan, amma abin da ka mini a rayuwa ka fi ƙarfin komai a wajena. Ba dan baka da shi na baka ba, sai dan dai ban san me zan baka ba ne kawai a rayuwa. Amma wannan dai kai haƙuri ka amshe shi Daddy, kai haƙuri ka sa mini albarka, ka nuna min jin daɗi da farin cikinka, shine kaɗai abin da zai faranta mini raina, inda ya ƙara tabbatar min da ka ji daɗin kyautan da na maka. Shikenan in don bafale, Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki. Jiya ma muka yi waya da mai gidanki, ya duba ni da jiki. To Allah ya yi albarka, amin Daddy," ta amsa kanta na ƙasa tana jin wani abu a ranta. Yaushe Khalifa ya kira Daddy amma ita ya share ta? To ko dai laifi ta masa ne? Da wannan tunani ta baro shashin Daddy ta dawo shashin Momi. Asma'u ta tarar a falo, Anti Halima da ke ɗakin Momi tana bacci, saura duk sun tafi. Da murmushi kan fuskanta ta dubi Aisha, "Ina mai gidankin ne kika bar shi?" "Yana lafiya," ta bata amsa fuska a sake daidai lokacin da zuciyarta ke cike fal da mamaki. Dama akwai lokacin da Asma'u za ta tambayi lafiyar Khalifa. Tsaki Asma'u ta ja wadda ya katse tunanin da Aisha take da wayar da ta kai kunnenta. "Please Aisha, ki bani aron wayanki dan Allah, zan yi waya. Bashi nake bin wata, idan ta ga namba na ne za ta ki ɗagawa." Wayar ta ta ciro daga jakarta ta miƙa mata ba tare da damuwa ba. Ta miƙe ta ɗauro alwala za ta yi la'asar, don haka ta shige toilet da ke cikin falo don alwala. Da hanzari ta ɗauki abin da za ta ɗauka a wayar ta fita, ta ajiye mata wayar da murmushi a ranta, saboda ta fito ɗaukar wayar ne ta sa a jakarta, sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta yi wa Momi sallama ta baro gida. Tana cikin ribas za ta fice daga gidan kuwa ta ga Anti Halima da Asma'u sun fito, da alama wani waje za su je. Haka kawai ya sa ta dakata, suka ƙariso dab da ita. Da murmushi ta ce, "Anti, wani waje za ku je ne?" "Eh, ya aka yi? Ku shigo mana na rage muku hanya," ta yi magana tana buɗe musu ƙofa. "Ki je kawai," Anti Halima ta yi magana yayin da Asma'u ta bi ta a baya. Sai dai da ta ga sun wuce ta tashi mota, ita ma ta fice a gidan ɗin tana girgiza kai cike da mamakin su. Har yau a ce jiya yau a alaƙar su. Allah dai ya kyauta, ta furta a sarari lokacin da ta hau titi. Duk yanda ya so daurewa a kwanakin nan, juriyar shi ta ƙare. Ya tabbatar wa kansa da cewa soyayya ce ta kama shi, soyayyar Aisha ce ta masa kamu ba na wasa ba. Soyayya ce irin wadda bai zaci zai ba ma wata ƴa mace irin ta ba. A cikin daren nan da ya kasa bacci yayi, sai juyi kawai da yake ji yake idan har bai ji muryar ta ba wani abu zai iya faruwa da shi. Dole ya jawo wayar shi ya kira layinta. Tana cikin tunani a falon shashin su tana karatu, domin tun da Ammi ta tafi bata cika zama a falon babban falo ba. Baki ɗaya ta kame kanta saboda su Rahama, sai kawai in taso a lokacin ma suke ganinta. Ta yi ƙoƙari ne dai don killace kanta da duk abin da ya kamata tun ran da aka rasa atamfar Ammi guda ɗaya a cikin ukun da ta bayar a kai mata ɗinki. Idanunta ta ɗaga ta dubi wadda ke kiranta. Sunan shi ta gani kan screen na yawo. Wani abu mai kama da jan aji ne ya motsa mata, ta share kiran ya katse. Sake kiranta ya karo na biyu, nan ma tana sane ta basar dan ta tabbatar da cewa lafiya lau ya daina kiranta babu saƙonni. Zama ya ƙara yi kan gadon shi lokacin da yake ƙara kiranta karo na uku, jikinsa har rawa yake yana addu'ar ta amsa ba tare da ya san yana yi ba. Bai san cewa haka ya damu da ita ba, bai san cewa haka ya kewarta ba, bai san cewa haka soyayya ta kama shi da zafi ba sai yanzu. Daga can kuwa dab da za ta yanke ta ɗaga ta kara a kunne haɗi da sallama. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi a sarari wadda ya ratsa dodon kunnenta. Ta limshe idanu tana jin muryar shi na amsa mata sallama. Waish, sai ta ji sunan ya mata daɗi ƙwarai har da limshe ido. Ya Allah, what a nice name, ta yi magana a zuciyarta tana jin zuciyarta na mata nauyi ɗauke da wani abu mai wuyar fassara.
Gaida shi ta soma, ya amsa cikin muryar shi ƙasa ƙasa ya ce, "Haba Uwaish, wai baki kewata ba ne? Duk yanda na so na daure na kasa, wannan abun fa ba lafiya ba." Zaro ido ta idan ta fahimci kalmarsa ta ƙarshe, wai dan bata fahimci kalmar shi ta ƙarshe ba kai. Me ya same ka kuma ya Khalifa? Yanda ta ambaci sunan shi a karon farko sai da murmushi ya subuce daga leɓɓansa. Asiri kika yi mini kenan Aisha? Gabanta ne ya faɗi sosai, tsoro ya kama ta, ya shiga zuciyarta, yayin da zuciyarta ta karye, hawaye suka tsatsafo daga idonta. Ya Khalifa, asiri kuma? Na rasa wa zan yi wa asiri sai kai. Dan Allah ka min bayani, wa ya gaya maka haka? Ta ƙarishe muryar ta na rawa sosai, dariya ya kama shi ya kanne. Ki jira ni zan gaya miki. Ya magana yana katse wayarsa saboda kasa ɓoye dariyar da yake cinsa. Baya so ta ji dariyar. Wayar na hannun shi ya ci gaba da juya ta yana kallo. Iya muryar ta kaɗai da ya ta kwantar masa da hankali sosai, haka zalika har cikin jikinsa yana jin kukanta, saboda haka sai ya rubuta mata saƙo. Idan kika yi kuka to ki tabbatar wa kanki da kanki baki da gaskiya, haka kuma idan kika damu to shi ma baki da gaskiya. Just idan kin yarda da kanki, feel free kawai ki tanadi abin da zaki kare kanki da shi idan na zo tuhumar ki. Saƙon shi ne ta dinga karantawa, sai ta samu kanta da share hawayen fuskanta tana ta maimaita karanta saƙon nan nashi. Ta wani ɓangare yana mata kama da gaske, ta wani ɓangare ya fi kama da wasa ko kuma tsokana. To amma yaushe suka fara haka da Khalifa? Sai ta ji ta yi matuƙar kewan shi, tana son ganin fuskar shi mai kyau da ƙwarjini, wadda ya sanya ta tura littattafanta ta jawo system ta fara shiga inda ya adana mata hotunan shi, ta fara kallo ɗaya bayan ɗaya. Nishaɗi da farin ciki sosai ya ziyarci zuciyarta kamar yadda ya ziyarci nashi. Ya sauko daga gadon shi, shi ma ya soma duba abubuwa masu amfani a wajensa, ya fara haɗa su waje guda. Bayan ya hau net ya duba inda zai samu jirgin da zai tashi gobe Najeriya zuwa Najeriya, ya sayi tiket. Yana tsakiyar wannan tunani ne kira ya shigo masa. Ya bar abin da yake ya duba kiran. Salim ne, saboda haka ya tabbatar kiran mai muhimmanci ne. Ya aka yi Salim, ya ake ciki? I'm sorry boss, abin da ka sa mu yi bincike haka ne, zargin da kake ya tabbata akan mutumin nan. Yana amsar kuɗinka ne yana safaran miyagun ƙwayoyi, idan ya samu riba ya je ya ɗauka ya dawo maka da kuɗinka. To yanzu haka dai a rahoton da muka ƙara samu mun yi bincike, suna niyyar fitar da wasu ƙwayoyi ne aka kama yaransu. Suna dab da faɗin sunayen su waye, idanuwansa ya rintse sosai. Ya jima yana tantama akan wannan mutumi, banda Ammi da ta sa baki tun wancan lokaci da ba zai bashi kuɗi ba. Good job Salim, ku jira ni zuwa gobe, amma bana so kowa ya sani. Thank you boss, Allah ya kawo ka lafiya. Ya amsa da amin, ya katse waya ya cilla ta gefe haɗi da furzar da iska mai ɗumi daga bakinsa. Lallai ba zai wa mutumin nan ta sauƙi ba, duk tsufan shi sai ya gane ba shi da wayo, inda kawai ya ɓata mishi rai ƙwarai. Amma lokacin da ya tuno da tsaftan shi da Aisha, sai kawai ya kama murmushi yana ci gaba da shirinsa na tattarawa da haɗuwarsu na gobe yadda yake imagine a ran shi. A kwance take kan gadonta, wadda a lokacin 11:30 na dare har lokacin Hamid bai dawo ba. Ta riga ta saba da rashin dawowarsa da wuri, wani lokaci sai tsakiyar dare, wani lokaci kuwa yana wuce ma haka. Sai dai tun tana damuwa, yanzu abin har ma baya damunta. Neman hanyar rabuwarsu kaɗai kawai take yi domin ta cimma muradinta. A cikin shakku da tantama ta soma kiran namban Khalifa karon farko, nan na'ura ta sanar mata da namban a kashe take, wadda ya sa ta tafi kiran ɗaya layin nashi. 11:30 da minti 5, wadda ya daidai da 12:30 da minti 5 a can ƙasar da suke. Kwanciyar shi kenan saman gadon shi kamar ba zai ɗauka ba, amma ganin kiran daga Najeriya ne ya ɗaga. Bayan ta yi kamar za ta tsinke, jin muryar mace ne mugun bashi mamaki, muryar ma da bai santa ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ya maida mata da yaren Larabci. Ina fata kin tashi lafiya kamar yadda ne. Ina fata kana lafiya kamar yadda nake lafiya. Duk da ne ni ɗin dai lafiyar tawa sai a hankali. Amma idan babu damuwa zan iya sanin da wa nake magana? Kash, ka sha kurumin ka mana, ba wata bace illa Asma'u, tsohuwar masoyiyarka. Asma'u, Asma'u, Asma'u. Yayi ta nana ta sunan a ran shi yana son tuno da wace ce Asma'u. Asma'un ɗaya ce ta faɗo mishi a rai, to ita ɗin dai a yadda ya sani matar aure ce. Akan me za ta kira shi a wannan lokaci? Hasali ma ba ta da nambansa. Idan baka gane ba bari na maka dalla dalla. Asma'u dai wadda ka fara cewa kana so ta yi kuskure da ganganci ta haɗa ka da Aisha bayan ta fi kowa dacewa da kai.
Gabaki ɗaya sai ya ji kamar yana magana ne da zararriya, ko dai ba a hayyacinta take ba ne? Lafiya kike kuwa? Yana nufin a hankalinta take. Ta fuskanci maganarsa. Lafiya nake, amma dai ba lau ba. Zuciyar shi ta bashi shawara na sauraro kafin ya yanke hukunci, saboda haka ya ce da ita, "Me ke faruwa? Ina kuma kika samu namba ta?" Khalifa kenan. Point of correction. Ya saurin katse ta da cewa, yaron oga dai. A shagwabe ta ce da shi, haba dan Allah, na baka haƙuri, na baka haƙuri tuntuni fa, amma bai wuce a wajenka ba. Kuna yanzu ma kiranka ne na ƙara in kiranka ne na baka haƙuri, don Allah ka yafe mini, komai ya wuce. Ya ja tsaki a bayyane wadda ya isa kunnenta. Me kika yi mini da zaki bani haƙuri? Idan ma kina tunani akwai laifin da kika yi mini ne, to ya wuce, babu. Ni Khalifa sai dai kawai ne miki godiya, domin duk abin da kika yi zaton kin yi alkhairi ya zame wa rayuwata, wadda da ita kika yi nufin cutar da ita, ba ni ma ki cutar da ni. So don haka kar ki ƙara kirana daga yau, ni bana magana da matan mutane. Yana kaiwa nan ya katse layin, ya kashe wayar baki ɗaya don kar ma ta ƙara kiran shi. Maganan da take ne ga baki ɗaya ya karantar da shi da wata a ƙasa. Ya san halin mata da dama wadda daidai gwargwado ya karance su. Shi kam dai a halin yanzu sai dai ya ba ma wani labari. Kiranta ya dinga shigowa babu adadi, ya gaji ya danna ma wayar, ya gaji ya danna ta a block, sai kuma ta koma ya masa saƙo wadda suka yi ta shigowa a jejjere. Ya ja tsaki ya kashe wayar baki ɗaya bayan ya yi blocking, yadda ba za ta ƙara samun damar tura masa koda saƙon ba. Asma'u kuka ta yi lokacin da ta fuskanci abin da ya mata, ta zauna ta yi kuka sosai, tana jin cewa ba za ta iya haƙura ba, dole ta yi hanzarin fita daga gidan Hamid. Tana tsakiya da haka Hamid ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kanshi, bai tanka mata ba sai da ya gama sabgar gaban shi sannan ya dube ta da ƙyar. Ke kuma wane ne ya mutu kike kuka yanzu a wannan daren? Harara ta watsa mishi da izgili da rashin mutunci ta ce, ban sani ba, aikin banza aikin wofi. Wallahi Hamid ka fi gudana ce kai, ko ka fi gudana ce sai ka sake ni dan na gama zaman aure da kai. Ke ki iya bakin ki ba tun baki jawo wa kanki duka ba. Ai wallahi na bar zama kana taɓa lafiyata tun da ka ba kai ka halicce ni ba. Banzawa wasa karen namiji wanda yake dukan matarsa. Nan fa ya harzuka, bai yi wata wata bai kashe ta da mari, ya miƙe yana huci. Laifina ne da na sassauta miki a kwanaki 2, kika ga ban miki komai ba saboda kina ci kina ƙoshi. To bara na ƙara jaddada miki, tun da dai dama can ɗin ke jaka ce wadda ta fita makaranta da kari over. Aure yanzu na fara tsakanina da ke, ba saki har abada. Ya juya ya bar ɗakin. Ashar take so ta danna masa amma tana son lafiyarta, a haka ta haɗiye sai da ya fice sannan ta dinga zage-zage tare da cin alwashin sai ta tafi gida gobe. Wannan kenan, rayuwa kenan. A ɗaya gefe guda kuwa zaune ke a ofishin shi wadda yake saukar, wadda saukar shi a ƙasar kenan ya soma zuwa ofishin shi. Duk yadda ya ƙagu matuƙa ya tozali da ita, dole ya soma biyawa can. Yatsun shi yana harɗe cikin na juna yanda ya ɗora su a saman teburin da ke gaban shi, ya zuba wa Alhaji Kutama idanu yayin da Alhaji Kutama ya haɗa gumi sharkaf, ilahirin jikinsa na rawa. Tsananin tashin hankalin da yake ciki ba zai misaltu ba. Alhaji Kutama, Khalifa ya kira sunan shi kai tsaye, abinda bai taɓa masa ba kasancewar sun yi mu'amala da mahaifin shi kamar yaron mahaifinsa ne, amma hakan bai sa ya daina bashi girma ba. Alhaji Kutama ya ƙara kiran sunan shi karo na biyu. Na am yallaɓai, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Ya yi magana da ruɗu. Duk abin da kake da kuɗi na da na samu ta hanyar halaliyata nake baka saboda taimako da kuma darajar iyalin da kake da shi. Ka je ka juya ta hanyar halas. Duk lokacin da ka samu riba ta halas ka damin da kuɗi na. Na san me kake da su, haka muka yi da kai. Wallahi yallaɓai, aka siya aka samu, ba halina bane. Alhaji Kutama, na'am yallaɓai. Na baka nan da jibi ka tattara duk kuɗi na da ka san na ranta maka su ka damin da su. Ban amince kuma ban lamunce ka kawo mini kuɗin da ka samu ta ƙazamtacciyar hanya ba, ta hanyar harƙallan ku ba. Juya kai ya soma yi, zai soma roƙo da bashi haƙuri. Da hanzari Khalifa ya dakatar da shi. Bana son jin komai daga bakinka. Magana ce guda ɗaya mun yi da kai na tsawon minti 20, duk a cikin maganar ka babu gaskiya. Haka zalika kuma ban same ka ba sai da na yi bincike a kanka sosai. Ka riƙe duk abin da kake shirin faɗa mini akan abin da na ce maka.
Ya san halin yaron nan sarai, kaifi ɗaya ne, ya riga ya kama karya duk wani abin da zai iya sawa ya tausaya masa ko ya janye hukuncinsa a kan shi. Hakan ya sa dole ya miƙe ya ja ƙafa da tashin hankalin inda zai samo masa maƙudan kuɗaɗensa ya fice. Don dukkan kuɗin nan ya tattara ne ya sa aka yi cocin, oyo Allah, aka yi odar koken ɗin nan da zummar idan suka wuce za su samu riba mai yawa. Sai kuma gashi an kama yaran shi suna shirin faɗar sunan shi. Tabbas daga shi har Hamid suna cikin masifa, domin Hamid ɗin ma shi ma ya karɓi bashin kuɗaɗe masu yawa daga wajen shi, ya ce kuma dukkansu su dawo masa da kuɗi, kuma baya jin a yanzu akwai kuɗi a wajen Hamid. Shi ma ya ce dai ya zuba kuɗin a wani kamfani da za su dinga bashi ribar kuɗi mai yawa ne a ƙarshen sati. Waya ya ɗauka take kira Hamid, ya ce duk abin da yake ya bari ya same shi a gida, ya wuce gida shi ma a fujajin cikin motocin da yake yawo da su kamar wani gwamna. Ya ga alamar talauci na so ya masa saukar gaggawa, alhali bai shirya tarbar shi daga nan ba har zuwa lokacin da zai bar duniya. A haka motocin suke tafiya da sauri-sauri. Wannan burgar tashi da nuna wa duniya shi wani ne, wannan ne yasa sunan shi yayi girma, yayi yawo, yayi tambari, bayan kuma bai kai inda yake so a ce ya kai ba. Haka kuma a wajen shi duk yaran shi suka gado ƙarya da fafa a rayuwa. Numfashi Khalifa ya sauke tare da ajiyar zuciya game da limshe idonsa, inda ya kara bayan shi a kujeran da yake kai yana istighfari. Ran shi ya ɓaci matuƙa, ya jima yana ba wa mutumin nan rance, a zaton shi yana amsa ne domin ya tallafi kanshi da iyalan shi. Duk da ya daɗe yana mamakin salon rayuwar shi, ya ɗaukaki komai nashi bayan kusan ƙashin bayan arzikin nasa ne ba nashi ba ne ashe. To sai dai ganin komai na tafiya daidai tsakanin su ne yasa ya kau da kai daga gare shi ba tare da ya binciki yadda kuɗin nan suke abin nan ba. Yakan yi mamakin yadda yake dawo masa da kuɗi da gaggawa, ribar da yake gaya masa yana samu lokaci kaɗan kaɗan a kasuwancin da yake ne yasa ya dasa ayar tambaya. Domin a duk abin da Khalifa zai yi yakan yi taka tsantsan da kaucewa haramun, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haram a bayyane take, haka zalika halal. To sai dai tsakaninsu akwai al'amura masu rikitarwa da kuma ɗaure kai. Wanda ya kiyaye wannan subhar haƙiƙa ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Ba zan lamunci ko kuma in amince ya ciyar da duk wanda ya dangance shi da haramun ba, walau kana aiki a ƙarƙashinsa ko kuma kana aiki tare da shi, duk ƙanƙantan abin ɗin daga hakan ɗin kuwa da ‘yan uwansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa duk jikin da ya ginu da haram to wuta ne ta fi cancanta da ita, wato wuta ne ta fi cancanta ta cinye wannan tsokar. Jan hankali da zan yi a nan a gare mu shine mu yi ƙoƙari mu dinga tunatar da mazajenmu a koyaushe su nemo mana halal, su kawo mana halal, musamman ma a yanzu da babu ta yawa, albarka kuma ta ragu a cikin dukiyoyi da kuma kayayyakin da muke da shi. Don billahi azim maganar ma'aiki ba za ta taɓa tashi a banza ba. Duk wanda bai kiyaye da haramun ba, yadda yake ciyar da iyalan shi da yadda yake tufatar da iyalan shi, to wallahi akwai haramun. In har mutum bai kiyaye ba, haramun ta shiga kuwa, to wuta ne za ta dace da wannan. To babu shakka ranar alkiyama ya lissafa kansa a cikin waɗanda za su wuta za ta ce su. Saboda haka mu yi wa kanmu da ‘'ya'yayenmu da mazajenmu da mu kanmu gata domin mu tsira ranar alkiyama, ranar da wata rai ba za ta tsinana wa wata rai komai ba. Matan sahabbai sun kasance kullum ta Allah idan mazajensu za su fita neman halaliya, za su fita nema, sukan tsaye da su su ce, ya kai ne, ka ji tsoron Allah, ka nemo mana a halak, don za mu iya haƙuri da yunwa, amma ba za mu iya haƙuri da azabar Allah ba. Ya Allah ya sa mu dace. Mutane da yawa sun shaida da sharrin arzikinsa da albarkarsa. Don haka ka kiyaye da haƙƙin Allah da yake cikin dukiyarka, sannan kuma biyayya ga iyaye. Sai da ya shige toilet ya ɗauro alwala, ya ji zuciyar shi ta yi sanyi. Ka riƙe wannan ɗan uwa, a duk lokacin da kake jin baƙin ciki ko ɓacin rai ko kuma wani abu ya ɓata ma rai, ko tsakaninka da matarka ko kuma tsakaninki da mijinki ko kuma tsakaninka da wani daban, to ka ɗauro alwala ka yi ta karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da yardan Allah wannan muguwar matsala na zuciyar za ta yi sanyi.
Shauƙin isa zuwa ga gida ya dawo mishi fal. Ya zauna akan kujera wadda ke ofishin shi, ya tura gajeren sako. Cikin 'yan mintuna 2 suka shigo. Ya soma rufe jakar shi, yayin da ɗaya yaran da suke wurin ɗin ya duka yana maida safar kafan shi, sannan ya sa takalmin shi ya miƙe, suka rufa masa baya suka bar kamfanin baki ɗaya. Wannan kenan. A ɗan gefen kotun bayan da gari ya waye na ranar, bata je shashin Ammi ba, tana shashin su. Bayan ta gama gyare-gyaren da za ta yi, ƙara gyara kwanciyarta ta yi a wurin ɗin, ta ware fanka da esin da ke falo duk saboda zafin da ake zabgawa, wadda alamun zuwan damina ne ya gama bayyana. Ko a jiya da hadiri ya taso sun tsammaci samun ruwan sama, sai dai ruwan bai samu ba, sai yayyafi da aka yi wadda shine ya ƙara tono zafin garin duka, da kuma wani sabon hadirin da yake haɗowa kaɗan kaɗan yana turewa waje guda gami da bada kala-kala mai duhu. Hakan ya sa rana ta kasa samun daman fita, haskenta bai yi ƙarfi ba. Ƙarfe 4 saura ta tashi daga bacci, ta ɗauro alwala, ta bada farali na sallar la'asar, ta shiga banɗaki, ta sakarwa kanta ruwa mai sanyi ba tare da sirki ba, ta yi wanka. Har ila yau daga Taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan da daɗin labarin. Haka zalika kuma ina mai ƙara tunatarwa, duk wacce take sauraron labari, ba wai na Taskar Ɗan Hamza kawai ba, in dai Hausa novel ne, lokacin sallah yayi baki tashi kin yi sallah ba, ni a madadin su duk ina ce ba mu yafe ba, ba mu yafe ba, don wannan ba soyayya ba ce, magana ta gaskiya kenan. Haka zalika ke ma yar uwa da kike da aure, lokacin da mijinki ya kasance ya dawo gida baki tashi kin kashe Ɗan Hamza ko kuma kin kashe duk wadda kike sauraro kin ba wa mijinki lokaci ba, to haƙiƙa shi ma a madadin su ina ce ba mu yafe ba, babu soyayya a nan. Faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, duk abubuwan da labaranmu suka ƙunsa kenan. To idan ya zama na ba yi abin da ya kamata ba, menene ribar ɗin? Me muka samu? Babu gyara kenan, sai ɓarna. To gaskiya ba za mu ji daɗin haka ba. Don haka ‘yan uwa, a kula, a kiyaye, a kula. Shine magana ta gaskiya tsakanin mu da ku. Miji gaba yake da kowa a gare ki, saboda muhimmanci da girma da darajarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ki yanke, zai buƙaci ki yanke nononki ki dafa ki bashi ya ci. Idan kika yanke ba za ki mutu ba, ki yi ki bashi, babu wani abu, ba ki biya shi ba. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa da da dama na umarci wani ya yi ma wani sujjada, to da babu abin da zai hana ban umarci mata ta yi wa mijinta sujjada ba. Amma ba a yi ma wani sujjada sai Allah. Wannan takaitacce kenan. So don haka muna nan dai har yanzu a cikin littafin Ɗaurin Ɓoye. A gurguje dai kafin in tarka tanawa saboda lokaci da ya karato, ta ɗauro alwala, ta bada farali, ta sakar makanta ruwa mai sanyi, wadda hakan ya haifar wa zuciyarta wani irin nishaɗi da daɗi. Zuciya da gangar jikinta sun yi sanyi fes, iyakar iskan da ke busowa ta cikin windon ɗakin ta ya mata ɗari, sai da ta ji yana ba da wani sanyi na musamman da ke ratsawa har zuwa ƙwaƙwalwa da zuciyarta. Tana shafawa ƙafanta mai murmushi ya subuce mata saboda tuno da hiransu da Khalifa na jiya da ta yi. Sassanyen murmushi ne ya sauko mata wadda ya fito a nitse da saura da sauransu. Ita kaɗai sai murmushi kawai take da dariya, inda ta ga wautarta ba lallai yana nufin abin da ya faɗa ba, saboda yanayin maganar da ya faɗa babu zafi ko fushi a ciki. Bayan kammala shafa fauda da man leɓe kaɗan ne, ta feshe jikinta da turare, ta ciro kayanta wadda tuntuni ƙamshin turaren wuta ya bi. Material ne mai taushi wadda ba zai dame ta ba, sai dai hannu rigar ya tsaya iya damtsinta ne, sai kuma mayafin shi wadda ta yi rolling ɗin shi ya sauko mata har gwiwan hannu. Ta rufe hannunta kenan ba bayan ta matse kanta da ribon wadda ya sha mai mai matuƙar kyau. Fuskar ta ta kalla a madubi, kayan nan ya mata kyau, bata taɓa sa su ba sai a yau, bata zaci za su mata kyau haka ba. Flat takalminta ta sanya wadda ya dace da kayanta, ta zura carbin yatsunta ta fito daga shashin nasu. Maryam ce kaɗai a zaune a falo, saboda haka sallama ta mata domin fita haƙƙin addini. Ganin ta amsa mata ne ta wuce kicin ba tare da ta ce komai ba, domin ta lura tun da Ammi ta tafi kowa da kanshi yake abin da ya ga dama. Don haka ita ma Maryam ba magana take mata ba, haka yasa ita ma in ta yi mata irin wadda ya dace da ita.
Bara'atu ne ke kiciniyar aiki ita kaɗai a kicin, duk kicin ɗin a lalace yake kamar wadda aka yi dafa abincin mutum 30. Sannu da fitowa, uwar masu gida. Murmushi ta yi lokacin da ta tuno da Baba Atika, ta yi kewarsu sosai ita da Ammi. Yauwa Bara'atu, sannu da aiki, ya haka gaba ɗaya kicin ɗin ya katame ya lalace haka? Ajiyar numfashi ta sauke ta ce, amma dai kin san su waye ai. Ban ma san me yasa suke abubuwan nan ba bayan sun san bai kamata ba sarai. Ranta ya ɓaci karo na farko tun da suka soma iskance iskancin su. Kowace na dafa abin da take so, ko da an yi girkin gida in general, ko da su Haidar ma da suke yaran masu gida, duk abin da aka dafa shi suke ci ba tare da wani abu ba. Bare ita da abinci bai dame ta ba. Ki yi haƙuri, komai ya kusa wucewa, da zaran Ammi ta dawo zan ga wadda zai ci gaba da hakan. Aisha tana tausar kanta da zuciyarta saboda ba ta so ta musu magana. Wadda daidai lokacin ɗin kuwa ta ga komai ya hau seti, sannan ta bar mata ta taya ta suka gyara kicin ɗin. Bayan komai ya hau seti sannan ta za mu ta dawo waje suna hira jefa jefa bayan ta zuba abincin da za ta ci a plate. A huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.